Hamster Kombat profit per hour ko kuma Hamster Kombat total balance, wani ya kamata mu fi mayar da hankali a kai? Assalamu alaikum, da fatar kun wuni lafiya. Kamar yadda kuka sani dai, mukan zo muku da updates akan Telegram mining apps, anything that has to do with Telegram mining. Mukan zo muku da update a duk lokacin da ya samu. Mun yi bayanin cewa za mu yi bayani insha Allahu akan abin da ya shafi tsakanin profit per hour da kuma Hamster total balance. Wani ya kamata a ce wanda ke mining Hamster Kombat coin ya fi mayar da hankali a kai. So ku biyo mu a cikin wannan bidiyon saboda ku samu cikakken bayani game da profit per hour da kuma Hamster total balance, Hamster Kombat total balance, da kuma yadda za ku yi boosting profit per hour ɗinku ya kasance kuna samun profit sosai a kowace awa. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, Hamster Kombat sun yi releasing announcement. Wannan ita ce ta biyu akan abin da ya shafi profit per hour. Ina ga announcement ɗin wadda suka saki 6 ga watan shekaran jiya kenan. Suka ce, "Dear CEOs, due to the tremendous amount of questions and comments, we want to set the record straight." So suna magana akan, suka ce nan airdrop ɗin da za su yi zai dogara ne akan profit per hour. Sannan suka ce da kuma wasu activities da za su sanar daga baya, ba su riga suka sanar da su ba. Sai suka ce not coin balance, ba wai wannan balance na Hamster Kombat balance, wannan balance ɗin da muke tattarawa, coins ɗin da muke tarawa, suka ce ba wai shi za su yi amfani da shi ba. Kamar yadda suka faɗi nan, gashi not coin balance. Suka ce ba wannan balance ba, za su yi amfani da profit per hour ne da kuma other parameters waɗanda ba su yi disclosing ba. So daga cikin parameters ɗin da muke tunanin cewa za su yi amfani da su akwai bara mu buɗe Hamster Kombat bot ɗin saboda mutane su fahimci abin da muke magana a kai. To, wannan profit per hour ɗina kenan. Kusan 'yan mintuna kaɗan da suka wuce baya na yi login, na yi claiming wayanda aka tara. Yanzu kuma na samu 446,000 coin. So wannan shine Hamster Kombat dashboard ɗina. Wayannan coins da kuke gani a nan, 126 million, su ne coin balance, su ne Hamster coin balance ɗina. And nan saman da kuke gani, 740,000, su kuma su ne profit per hour ɗina. Wannan Hamster coin balance da kuke gani a nan, coins ne kashi huɗu suka taru, suke taruwa suna shiga nan, wayanda suke making Hamster Kombat coin balance. Na farko akwai coin ɗin da ake samu wurin tapping, wanda za ka samu a nan. Idan muka yi tap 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 tap, kun ga gashi yana ƙaruwa a sama ko? So duk coin ɗin da ka yi tapping yana shiga cikin coin balance ɗinka. Sai abu na biyu shine daily combo. Duk coin ɗin da ka samu, wannan 5 million da ake samu kowace rana na daily combo, idan ka same su suna shiga cikin Hamster Kombat balance ɗinka, yana shiga cikin coin balance. Wanga 5 million da muke samu daily na daily combo. Sai abu na uku shine daily cipher wanda muke samu a nan wurin, wanda ake bayar da weight wanda za a baka, maybe a ce Bitcoin ko Ethereum, za ka rubuta shi a nan using This dot dot da kuma abin nan wanda za ka rubuta a nan. So na uku kenan ko? Sai abu na huɗu shine coin ɗin da ka samu wurin profit per hour. Wannan profit per hour da na nuna muku sama ɗazu. Kamar wanda na yi claiming da na yi login yanzu 446,000. So waɗanga coins kala huɗu duka suna taruwa su shiga cikin coin balance. Sannan idan muka duba crypto, ba a son coin ya kasance yana da supply da yawa. Idan supply ɗin coin yayi yawa, so yana da wahala coin ɗin ya samu value na ƙwarai. Saboda ba zai samu market cap ɗin da zai zama sufficient ga supply ba idan supply yayi yawa. So duk wanda ya san crypto yadda take tafiya ya san cewa wannan coins da Hamster Kombat ke bayarwa yayi yawa. Dole sai sun mai ratio, sai sun bi wasu hanyoyi. Na farko, ko dai su mai ratio kamar yadda Notcoin suka yi. Idan kana da miliyan 1 a mai sama shi 1,000. So kaga su sai ma sun yi sama ga haka idan za su yi ratio. So sai ba su ma fito ta wannan hanya ba. Suka faɗa mana a cikin announcement cewa wannan coin balance ba za su yi amfani da shi ba. Cewa za su yi amfani da profit per hour da kuma wasu activities parameters waɗanda ba su yi disclosing ba. So daga cikin abubuwan da muke tunanin zai yiwu su yi amfani da su bayan profit per hour dai, shi da suka sanar, muna ɗaukan shi, za mu ɗauke shi a matsayin number one. Wanda muke tunanin cewa kamar yadda suka bayyana cewa za su yi amfani da shi. So after profit per hour, abu na gaba da muke tunanin cewa su yi amfani da shi cikin other parameters ɗin da suka ce ba su yi disclosing ba, akwai referrals. Akwai referrals. Suna za su duba, muna tunanin cewa za su duba, za su yi amfani da referrals wurin bayar da airdrop ɗin da za su bayar. Maybe su duba wanda ke da, za su dai sa referrals a cikin parameters ɗin da za su yi amfani da su wurin ba da airdrop. Ba na tunanin za su ce dole sai mutum na da referral. Amma dai za su saka su a cikin parameters, wanda ke da referral zai ƙara samun wani kaso a cikin airdrop ɗin sama ga wanda baya da referrals. So da wannan nake encouraging waɗanda ba su da referral su yi ƙoƙari su samu ko da dai referral uku ne haka. To sai abu na uku da nake tunanin cewa, ko in ce muke tunanin cewa za su yi amfani da shi, shine level. Wannan da kuka gani a nan. Kun gan shi ko? So ina tunanin cewa level shi ma yana cikin abubuwan da za su yi amfani da shi cikin waɗanda ba su yi disclosing ba. Saboda idan muka duba wannan level, yana farawa daga bronze ne. Idan coin ɗinka ya kai 5,000, za ka je silver, za ka je level ɗin silver. Daga silver, in coin ɗinka, ina magana akan coin balance. In coin balance ɗinka ya kai 25,000, za su yi promoting ɗinka zuwa gold. So kamar dai yadda muka sani, haka dai level ɗin zai yi ta ƙaruwa, zai yi ta ƙaruwa, zai yi ta ƙaruwa har ya ka mutum ya kai ƙarshe wanda yake lord, wanda za ka samu coin ɗin da ya kai 1 billion kamin ka kai wurin. Yanzu idan muka duba za ku ga ni ina grandmaster yanzu saboda ina na haura 100 million. Dama grandmaster bakin 100 million ne zuwa 999 million, 100 million to 999 million coin. Sai waɗanda za su je, waɗanda suka kai from 1 billion to above, su za su shiga lord wanda yake shine level na ƙarshe. So kamar yadda kuke gani nan, muna da master from 50 million to above, 50 million to 99 million, sai legendary Yana da from 10 million to 49 million kenan. We have a epic wanda yake from 2 million to what is equal to 9.9 million. Idan ka shiga 10 million, za ka je gaba. To, kamar yadda kuke gani dai, ga sunan level, level, level. Wannan level ina tunanin yana daga cikin abubuwan da za su yi considering. Yana daga cikin other parameters ɗin da suka ce za su yi considering wurin bayar da airdrop. So a tunanina waɗannan abubuwan su ne abubuwan da za su fi mayar da hankali a kansu. Profit per hour number one, referral number two, sai level number three, sai kuma waɗannan cards da kuke gani suna da muhimmanci sosai, suna iya zama na huɗu. So waɗannan card, idan muka zo mine za ku gan su suna da classification guda huɗu. Suna da market, suna da PR and team, akwai legal, akwai special. So yana da kyau a ce duka waɗannan cards ya kasance kowane ka yi unlocking. Ya kasance baka da card ko ƙwara ɗaya wanda yake locked. Yana da kyau mutum ya fara daga market. Kada ka yi ta tare coin balance waɗanda sun riga sun tabbatar mana da cewa ba za su yi amfani da su ba. Kada ka yi ta tare coin balance. Ka yi ƙoƙari ku yi unlocking waɗannan cards. Sai unlocking wannan card shi zai taimaka muku wurin boosting profit per hour. Saboda yanzu misali wannan card na farko, fan tokens, ina level 14 a cikin shi. Sannan a kowace awa ina samun 21.42 thousand, 21,420 coins a iya wannan fan tokens kawai, abin da yake bani kenan duk awa. Na biyu wanda ke gaban shi, staking. A kowace awa ina samun 13,500, 13.52 thousand, that is 13,520 a kowace awa. So wannan profit per hour ya yi boosting ne, ko kuma in ce ya kai haka ne saboda na yi unlocking levels da yawa. Yanzu wannan fan token, idan kuka duba, har na kai level 14 a cikin shi. So profit per hour ɗina ya zama 21.42 thousand, abin da nake samu kenan duk awa a wannan fan tokens. So ba zan zama ɗaya da wanda yake level 20 ba. Wanda ke level 20 dole zai fi ni samun profit da yawa. So also ni kuma wanda ke level 10 zan fi shi samu saboda na wuce shi a level. So wa'annan abubuwan da kuke gani, cards ɗin nan, su ne abubuwan da ake accumulating, su ne abubuwan da za ka saye su yi ma boosting wannan profit per hour da kuka gani. Profit per hour ɗina ya yi zama less than 100, 100, ba 100,000 ba, 100. Amma ina unlocking cards. Idan na karɓi 5 million daily combo, in kashe su gaba ɗaya wurin sayan kati, sai profit per hour ɗina ya ƙaru. Gobe idan na karɓi wasu 5 million, in kuma kashe su wurin sayan kati. So har ya kai yanzu kun ga a duk bayan awa 3 idan na shiga Hamster Kombat ɗina zan iya samun more than 2 million coin duk bayan awa 3, duk bayan awa 3. So a wuni zan samu more than 5 million coin ɗin da ake samu a daily combo, wanda yake su ne na dinga kashewa na daily combo ɗin ina sayan waɗannan cards, ina unlocking ɗinsu. So strategy ɗin da na yi amfani da shi wurin sayan waɗannan cards shine na fara daga market. Da na fara daga market, duk cards ɗin da na tarar zan yi unlocking ɗin shi. Wanda kuma na ga yana da locked, bari in muku misali, ina da card ƙwara ɗaya wanda yake locked a cikin special new cards. Idan kuka duba wannan, zan yi amfani da shi ne saboda in nuna muku yadda za ku yi unlocking cards ɗin da yake da locked. Yadda za ku gane yaya za ku yi unlocking ɗin shi. Yanzu idan kuka duba wannan long squeeze, ai gashi da locked, right? So idan muka duba ƙasan shi za ku ga wannan level 0. That is abin da ake nufi da level 0, wannan card yana locked, ban sai level ko guda nashi ba. So ina level 0. Kafin in iya ɗebe wannan makullin dole sai invitation ɗina sun kai 9.
Kuma yanzu ina da 7. So dole sai na ƙara two more invitations kafin wannan card ya yi unlocking. So haka sauran cards. Duk card ɗin da kuka tarar da locked, ku duba ƙasan shi. Da kun duba ƙasan shi, za ku ga sun rubuta muku LVL 0. Gaban LVL 0 za a rubuta ma conditions ɗin da za ka yi fulfilling kafin wannan card ya yi unlocking. Maybe kila ana iya cewa nan wannan card a ce ba invite nine friend ba ne, a ce kafin wannan card ya buɗe sai na je na sai kila Hamster Book. So daga nan kuma zan je neman Hamster Book maybe. Idan na je na ga Hamster Book, idan Hamster Book ɗin yana unlocked, shikenan na huta, sai in sayi. Da na sai Hamster Book, in level 1 suka ce in tsaya a Hamster Book, zan sayi Hamster Book level 1, shikenan card ɗina zai yi unlocking. Idan sun ce Hamster Book level 4 zan sayi kafin card ya buɗe, sai na kai level 4. Kamar yadda suka bada condition nan cewa sai ka inviting 9 friends kamin long squeeze ya buɗe. Idan ka yi inviting 8, ba zai buɗe ba. So also idan suka ce za ka sai wani card ka kai level 5 kafin wannan ya buɗe, dole sai ka je ka sai wannan card har ka kai level 5, sannan ka dawo ka tarar da wannan ya buɗe. So strategy ɗin da na yi amfani da shi, na fara daga market, na fara daga fan tokens ɗin nan, na saya na kai level 10, na dinga sayan shi, na dinga sayan shi, sai da na kai level 10, sai na je ga staking. Farko dai na fara daga level 5 5 saboda lokacin balance ɗina baya da yawa. So na fara daga level 5 5 5 5 5, sai da na ƙara market ɗin nan gaba ɗaya dukansu na kai kowane level 5. So da sai na dakatar a hakan. Hamster profit per hour ɗina ya ɗan ɗago, sai na bari na ɗan ƙara tara balance. Da na tara balance, na zo PR and Team, na ƙara sayi 5 5, kowane sai da na kai shi level 5, waɗanda ba su da locked. Waɗanda suke da locked, na yi ƙoƙarin fulfilling condition ɗin da zai sa su ɗebe makullin su ya fita in sai su. So haka dai na kama, haka na kama, sai da na tabbatar da shi ma PR and Team na yi unlocking kowace kati, sannan na je legal. Legal na yi repeating the same procedure, sai da na tabbatar da cewa na yi unlocking kowace a legal. Na zo special, card ɗin da ke cikin new cards, duk waɗanda da yake na yi fulfilling condition ɗin sayan su, sai da na sai su, suka dawo cikin my cards. So daga nan ne na dawo balance ɗin da na tara, sai na dinga a ƙara level ɗin daga level 5 in kai wani level 10, wani in kai shi level 7. Sai kuma na yi amfani da strategy in duba in ga wanne ne zai bani profit per hour da yawa. Yanzu idan kuka duba wannan fan tokens ɗin da nake level 14 a cikin shi, idan ina son in je level 15, dole sai na kashe 3.3 million coin, sai na kashe coin 3,222,971, sannan zan kai level 15. Amma idan na kai level 15, duk bayan awa ɗaya za a bani za a ƙara min a cikin profit per hour ɗina can da kuka gani ina da 740 ko, so za a ƙara min 2 point, let's see, profit per hour ɗina ga can sama 740K, za a ƙara min 2.45K a ciki, sai ya zama 742.45K. Amma kuma cikin coin balance ɗina za a ja 3.3 million. Kun fahimta? So idan na duba na ga wannan ya min yawa, maybe a ce only 2.45 profit per hour amma zan biya 3 million, sai in je in ƙara duba wani coin, wani card, sorry. In ga wannan card za a ja ni 1.1 million, za a bani 1.5 profit per hour. Shi ma maybe ina iya duba in ga, bari dai in ci gaba da duba ko akwai wanda ya fi shi arha. Kun dai fahimta ko? Wannan za a ja ni 39,000, za a bani 96, za a ƙara min 96 a profit per hour ɗina. So da ina sayan duk irin waɗannan masu 96, masu whatever, saboda lokacin level ɗina bai yi nisa ba. Amma yanzu da nake na kai kusan kowane kati na wuce mai level 10, so idan zan sayi card, in dai zan sayi ba wai zan yi daily combo da ita ba ne, zan saye ta akan ina son in yi boosting profit per hour ɗina. Sai na duba card ɗin da ke da bakin wanda za ta ƙara min kamar 1000 coin to above. So yanzu nan zan duba Za mu zo special. Idan muka zo special, mostly special suna ba da card mai abin nan da yawa, wadda ke da profit per hour da yawa. Bari mu duba. Yanzu kun ga wannan 8 million coin zan biya, za a bani 8.5K profit per hour. Wannan zan biya 1 million, za a ƙara min 3.7K. So bari mu sa wannan. So kun ga profit per hour ɗina yanzu ya kai 743, ya kai 743K. Let's say wannan wave 3, kun ga wannan zan biya 153,000, za a ƙara min 2.7K a cikin profit per hour ɗina. Zan biya wannan, za a ƙara min wannan a profit per hour ɗina. So kun ga wannan ma ya yi making sense. Zan sai shi go ahead. Kun ga profit per hour ɗina ya kai 746,000, ɗazu yana 740. So a hakan ne za ku dinga yi, ku ƙara, ku dinga improving ko in ce boosting profit per hour ɗinku har ya kai to the highest level. Saboda ba mamaki Hamster Kombat su tashi distributing airdrop su ce iya wannan coin da ke gare ka wurin shine coin ɗin da za a turo ma. Wannan balance duk ya zama hoto kawai. Wannan 125 million da kuke gani suna iya kawai ajiye shi a matsayin hoto kamar yadda suka faɗi. Sai su ɗauki wannan 746,000 ya zama shine coin ɗin da za su bani. Sai kuma other criteria da suka ce za su duba, ƙila sai su ba mutum kuma in kana da referral kaza za a baka coin kaza, za a ƙara ma coin kaza cikin profit per hour ɗinka. In ka yi unlocking card duka ko kuma ka yi unlocking card kaza, ka kai level kaza, za a ƙara ma kaza. Wannan condition duk daga baya za su bayar da shi. So wannan takaitaccen bayani kenan a kan abin da ya shafi profit per hour da kuma Hamster coin balance, ko kuma in ce faɗaɗɗen bayani saboda ya wuce takaitacce. So gaskiya yanzu dai kamar yadda muka ce za mu duba wanne ya fi tsakanin profit per hour da kuma Hamster coin balance. Ba sai na zaɓar muku ba yanzu, ina tsammanin insha Allah duk wanda ya saurari wannan bidiyon zai gane cewa wanne ne ya fi muhimmanci a gare shi. And sai abu na gaba kuma, ina encouraging kowa da ku yi ƙoƙari ku kai coin ɗinku ya kai, ko da ba dole sai ka kai, in son samu ne a ce level ɗinka ya kai grandmaster. Idan ka kai grandmaster ka samu coin ɗin da ya kai 100 million, so kana iya ka ci gaba da kashe su kawai kana sayan cards. Ba za a yi demoting ɗinka ba idan ka shiga grandmaster. Idan kuma baka da zarafin shiga grandmaster, ko master ka tsaya, ka dai samu ka kai 50 million ka shiga master, sai ka ci gaba da unlocking cards ɗinka saboda ya kasance cewa kana high level. So ina fatar mutane da yawa, ko kuma in ce wayanda ke Hamster Kombat mining, za su amfana, ko kuma in ce sun amfana da wannan bidiyon, kuma za su bi shi kamar yadda muka yi bayani saboda kada a yi ba da mu ba. Ina muku kowa fatan alkhairi.